A halin da ake ciki yanzu a duniya, rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da jefa Gabas ta Tsakiya cikin wani sabon yanayi na rashin tabbas. Bayan watanni ana gudanar da tattaunawar sulhu ta hanyar ƙasashe masu shiga tsakani kamar ƙasar Pakistan, ƙasar Qatar da ƙasar Oman, an yi tsammanin rikicin zai lafa kuma watakila ƙarshen su ya zo. Sai dai abin mamaki, sabbin hare-hare da suka sake ɓarkewa tsakanin Amurka da ƙasar Iran, musamman a yankin da ya shafi mashigar ruwa ta Hormuz. Kuma hakan ya nuna cewa har yanzu kenan ba a warware tushen matsalolin da suka haddasa rikici tsakanin Amurkan da ƙasar Iran ba. So da haka wannan lamari ya sake tayar da hankalin duniya, saboda mashigar ruwa ta Hormuz na daga cikin manyan hanyoyin da ake jigilar kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur da iskar gas na duniya. Kuma manyan ƙasashe musamman na yankin Gulf, wanda suka hada da ita kanta Iran ɗin da sauran ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasar Kuwait, ƙasar Qatar, Bahrain har Oman, duka sun dogara da wannan mashigar ruwa ne. Mafi yawanci ta nan suke fitar da man fetur ɗinsu da iskar gas, suke loda shi a kan manyan jiragen ruwa na dakon man fetur da iskar gas ɗin domin su kai zuwa kasuwannin duniya domin su sayar. To idan muka dubi wannan abu da yake ta kai kawo, musamman na sake ɓarkewar hare-hare tsakanin waɗannan ƙasashe, to ni a fahimta ta babban abin da ya haddasa rushewar yarjejeniyar shine rashin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu. A siyasance, Amurka tana ganin ƙasar Iran na amfani da tattaunawar ne da ake ta yi domin ta ƙara ƙarfafa matsayinta ta kuma ci gaba da yin shiri domin ta ƙalubalantar Amurka, yayin da ita kuma Iran take kallon Amurka da Isra'ila a matsayin ƙasashen da suke son raunana ƙasar, wato Jamhuriyar Musulunci da ita al'ummar Iran ɗin suka kafa tun bayan juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979 wanda Ayatollah Ruhullah Khomeini ya jagoranta. So da haka wannan tarihin rashin yarda tsakanin ƙasashen biyu ya sa kowanne ɓangare yake zargin ɗayan da karya alkawari. Rahotanni sun nuna cewa Amurka da ƙawayenta sun zargi Iran da kai hare-hare kan jiragen ruwa na kasuwanci a mashigar ruwa ta Hormuz. Bayan haka ne kuma Amurka sai ta ƙaddamar da hare-haren sama na wato hari na akan sansanonin sojin Iran da cibiyoyin makamai masu linzami na Iran da kuma manya-manyan hedikwatoci na wato rundunar kare juyin juya hali, wadda ita ce babbar rundunar tsaro ta Iran wadda ake kira da IRGC. To Iran kuwa ta musanta cewa ita ta fara karya yarjejeniyar, tana mai cewa Amurka ce ta fara tauye yarjejeniyar ta hanyar hare-haren soji da kuma ci gaba da matsin tattalin arziki da ita Amurkan take wa Iran. To a matsayin martani sai Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa wuraren da ke da alaƙa da sojojin Amurka a yankin tekun Fasha. Kuma wannan ya sake tabbatar da cewa duk da tsagaita wuta, kowane ɓangare yana shirye ya yi amfani da ƙarfin soja idan ya ga an taɓa muradinsa. Kuma wannan shine abin da masana hulɗar ƙasa da ƙasa ma suke kira da deterrence strategy, wato manufar nuna ƙarfi domin hana abokin gaba ɗaukar wani mataki. Haka kuma idan muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa ma, akwai ɓangaren wato masu wato bayani na gadaga, wato realism, irin su Hans Morgenthau da Kenneth Waltz, sun yi fice wajen bayyana wannan wato gundarin bayani na deterrence theory, wato yadda ƙasashe suke amfani da wato wani al'amari su yi shi domin abin da Hausa kamar suke cewa tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Saboda haka idan muka dubi wannan, zamu ga cewa ƙasashe suna fifita tsaro da muradansu kenan fiye da komai. Don haka ne Iran ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da za ta rage mata ikon kare kanta ba. Hakanan Amurka ma ba za ta amince Iran ta zama babbar barazana ga muradunta Da ƙawayenta a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Idan muka dawo ɓangaren mashigar ruwa ta Hormuz kuma, za mu ga mashigar ruwan ta kasance wani muhimmin wuri tun shekaru da dama. Misali, in muka dubi tarihi a lokacin yaƙin Iran da Iraki, wato Iran Iraq War, tsakanin shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988, an ga abin da ake kira da tankawa, wato Tanker War, inda ɓangarorin biyu suka riƙa kai hare-hare kan jiragen dakon man fetur na ƙasashe daban-daban da suke bi ta mashigar. So da haka wannan rikici ya janyo Amurka ta tura manyan jiragen ruwanta domin kare zirga-zirgar man fetur a mashigar. Kuma wannan tarihi yana nuna cewa duk lokacin da aka samu tashin hankali a mashigar ruwa ta Hormuz, to tattalin arzikin duniya na fuskantar matsala. Kuma wannan shine abin da yake faruwa tun fara wannan yaƙi a watan Fabrairu, wato man fetur da iskar gas suka yi hauhawar farashi, wanda hakan kuma ya shafi tattalin arzikin duniya, musamman ka harkar siye da siyarwar kayan masarufi da al'umma suke a ƙasashen duniya. Kuma duk saboda tsaiko da matsala da aka samu a mashigar ruwa ta Hormuz, wadda take da matuƙar muhimmanci a abin da ya shafi man fetur da iskar gas. So da haka dalilin haka shine kusan kashi 20% na man fetur da iskar gas na duniya, kamar yadda masana suka faɗa, yana bi ta mashigar. So da haka idan aka rage zirga-zirga a wurin, kamar yadda muka faɗa, farashin mai yana ƙaruwa, farashin sufuri kuma zai ƙaru, na jiragen sama ne, na motoci ne, na wato jiragen ƙasa ne da jiragen ruwa, domin mafi yawancinsu sun dogara da man fetur ne da iskar gas kamun su yi aiki. So da haka in aka samu ƙarancin man fetur, to fetur zai yi tsada kuma ababen sufuri za su yi tsada. Don haka su kuma kamfanoni da suke na sufuri misali za su ƙara kuɗi, wanda kuma hakan zai shafi al'umma baki ɗaya a duniya. So da haka wannan shi yasa rikicin wannan mashiga ta Hormuz ba matsalar Gabas ta Tsakiya ce kaɗai ba, ko kuma mu ce ƙasar Iran da Amurka kaɗai. Matsala ce da za ta take shafar tattalin arzikin duniya baki ɗaya. So da haka a wannan rikici, idan muka ƙara nutsawa a fashin bakin namu, za mu ga Pakistan, Qatar da Oman sun taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakanin Amurka da Iran wajen gawo ganin an kawo ƙarshen yaƙin. Kuma wannan ya tuna mana da irin rawar da ƙasashe masu shiga tsakani suka taka. Misali, muka koma tarihi a yarjejeniyoyi daban-daban irin su Camp David Accord da su har ma wato yarjejeniyar JCPOA wadda aka kulla a shekara ta 2015 tsakanin Amurka da Iran, wadda Amurka ta buƙaci Iran ta daina shirinta na nukiliya, ita kuma Amurka za ta ba wa Iran kuɗaɗe har ma ta janye takunkumin da ta ƙaƙaba wa Iran ɗin. Kuma Iran ɗin ta fara ta karɓi tayin, ta kuma fara rage wato yadda take samar da shirinta na nukiliya. Kuma wannan yarjejeniya an yi ta ne lokacin shugaban Amurka Barack Obama. To amma kwatsam shugaba Trump da ya hau mulki kuma sai zo sai rushe wannan yarjejeniya, ya ce shi bai yadda ba. So da haka wannan yarjejeniya ta rushe, ya ci gaba da ƙaƙaba wa Iran takunkumi. Iran kuma nata ɓangaren ta ga cewar to bai kamata ita ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar ba ita ma. So da haka sai ta koma ta ci gaba da haɓaka shirinta na nukiliya, wanda kuma shine yanzu ya kawo mu ga halin da muke ciki. So da haka kuma za mu ga akwai manyan ƙasashe kamar China da Rasha, su ma suna sa ido sosai kan wannan rikici saboda suna da manyan muradun tattalin arziki a yankin. Misali, in muka dubi China, za mu ga babbar mai sayan man fetur ce daga Iran, yayin da Rasha ke kallon rikicin a matsayin wata dama ta ƙara tasirin ta yankin Gabas ta Tsakiya, duk da ita Rashin ita ma ana mata kallo na wata ƙawa ce ga ƙasar Iran. So da haka wannan ya nuna cewa rikicin da ke wakana tsakanin Amurkan da Iran ya wuce a ce iya Amurkan da Iran ɗin kaɗai ya tsaya. Ya zama wani ɓangare ne na gasa tsakanin manyan ƙasashen duniya, kuma manyan ƙasashen duniya da yawa sun sa kwaɗayinsu da muradansu a ciki, shi yasa ma rikicin yake da sarkakiya. So kuma in muka ƙara duba, za mu ga a ɓangaren siyasa, shugaban Amurka Donald Trump yana ƙoƙarin nuna cewa yana son cimma yarjejeniyar zaman lafiya, amma a lokaci guda kuma yana ci gaba da barazanar amfani da ƙarfin soja idan tattaunawa ta gaza. Tunda aka fara yaƙin nan, shugaba Trump yake wannan kuri, yake wannan barazana.
To a ɗaya ɓangaren kuma jagororin Iran suna jaddada cewa su ba za su amince da duk wata yarjejeniya da za ta tauye 'yancin ƙasarsu ba, musamman abin da ya shafi ikon shirinta na samar da makamin nukiliya. So da haka wannan saɓani ne mai zurfi wanda ba zai warware cikin sauƙi ba. Don haka ne ma idan muka duba za mu ga ɓangaren tarihi, masana tarihi suna nuna cewa mafi yawan yaƙe-yaƙen da suka daɗe suna faruwa ne idan babu cikakkiyar amincewa tsakanin ɓangarorin da ke rikici. Wato yawanci idan aka ga yaƙi ya daɗe yana afkuwa, to akwai wato babban gibi na fahimtar juna da yadda tsakanin ɓangarorin biyu. So da haka shi yasa yaƙin nan wato tsakanin Amurka da Iran daɗaɗɗen abu ne tun lokacin da aka yi juyin juya halin ƙasar Iran na musulunci, wato Iranian Revolution. Tun daga nan ake ta samun saɓani da saka wato da rashin fahimta tsakanin Amurka da Iran. So abu ne kuma har yau sun kasa fahimtar junansu. So da haka in muka sake dubawa za mu ga misali a tarihi, yaƙin cacar baki tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet ma ya ɗauki kusan shekaru 40 ana yin sa saboda rashin yarda tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet ta Rasha. Duk da cewa ƙasashen ba su shiga cikakken yaƙi kai tsaye ba, amma dai sun yi yaƙi a fakaice. Duk inda suka ji ana yaƙi a wata ƙasa, sukan je su fafata yaƙi tsakaninsu, musamman in suna da muradi a cikin ƙasar. So da haka wannan darasi yana nuna cewa zaman lafiya yana buƙatar gina amincewa, ba yarjejeniyar takarda kaɗai ba, kamar yadda ake gani tsakanin Iran da Amurka. Har yau babban abin da yake bada matsala tsakanin cimma matsala tsakanin Amurka da Iran shine ƙasashen biyu sun kasa yarda da junansu. Shi yasa in ma an yi yarjejeniya yau, gobe zaka ga ta rushe. Har ila yau idan rikicin ya ci gaba, ƙasashe masu tasowa, musamman misali ƙasashenmu na Afirka, za su fi shan wahala saboda hauhawar farashin mai, kayan abinci da sufuri. Musamman tarihi ya nuna cewa tashin farashin abinci ya taka rawa wajen tayar da juyin juya halin Larabawa, wato Arab Spring na shekara ta 2011, musamman a ƙasar Tunisia da Egypt, wato Masar. Wato kenan matsin tattalin arzikin da wannan rikici na Amurka da Iran zai janyo a ƙasashe musamman masu tasowa irin na Afirka, to babban ƙalubale ne ga ƙasashen, wanda hakan ƙalubale ne da zai iya jefa ƙasashen cikin rikice-rikice. Saboda haka rikicin mashigar ruwa ta Hormuz, wanda ya zama shine wato kamar wani cibiyar rikicin da ke faruwa tsakanin Amurka da Iran, na iya haifar da matsalolin siyasa da tattalin arziki a ƙasashe da dama a duniya. Saboda haka mafita mafi ɗorewa ita ce ci gaba da tattaunawa ta hanyar masu shiga tsakani tare da samar da matakan gina amincewa tsakanin ɓangarorin biyu. Yin amfani da ƙarfin soja kaɗai ba zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa ba, musamman yadda Amurka take son amfani da ƙarfin soja da barazana. Hakan ba zai kawo maslaha ba. Dole ƙasar Amurka ta mutunta ƙasar Iran, domin tarihi ya nuna cewa kusan duk manyan rikice-rikicen duniya sun ƙare ne ta hanyar tattaunawa bayan ɓangarorin sun gaji da yaƙi. Saboda haka yaƙin da za a yi ta yi, da ƙarshe za a gajiyar da juna ne, da ƙarshe kuma dole a zo a yi sulhu. To me yasa ba za a yi sulhun ba? Kuma samun sulhu shine dole daga ɓangaren Amurka yake. Na farko dai Amurka da Isra'ila su suka yi haɗin gwiwa suka fara kai hari, suka buɗe ƙofar wannan yaƙi. To na farko dole su mutunta ƙasar Iran cewar ƙasa ce mai 'yanci, mai gashin kanta, kuma dole su yarda cewa tana da 'yanci ta wasu abubuwa, misali kamar wannan shiri na nukiliya. An ce Amurka da Isra'ila a bisa bincike, ko mu ce ma a bisa abin da ya tabbata, domin ita Amurka an tabbatar tana da nukiliyanta, ta taɓa amfani da shi ma a yaƙin duniya na biyu. Isra'ila ma bincike ya nuna tana da makamin nan na nukiliya. To me yasa su sun mallaka amma su ba sa so Iran ta mallaka? Menene dalili? To saboda haka wannan shi ne. Saboda haka dole Amurka ta mutunta ƙasar Iran, ko da ba za a bar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ban, ana ganin akwai barazana babba, to ya kamata a mutunta ƙasar Iran musamman ta ɓangarori da dama. Sannan barazana da shugaban Amurka Donald Trump yake yi a kuma yanayin da ana son a cimma yarjejeniya ta sulhu, to gaskiyar magana ba dabara ba ce. Duk kalamansa babu diplomasiya a ciki, babu kuma rarrashi, babu neman sulhu. Ko da yaushe yana son ya nuna ƙarfi, wanda kuma amfani da ƙarfin ba zai yiwu ba, domin duniya ta canza, tsarin siyasar duniya, harkar tattalin arziki da harkokin tsaro da ita kanta diplomasiyar Ta canza. So da haka barazana ko ban tsoro da Trump yake ta amfani da shi ba zai taɓa aiki ba, sai dai ta dagula al'amurorin, wanda kuma hakan zai cutar da Amurkan, ya cutar da Iran da duniya baki ɗaya. Wannan shine a takaici.